ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد على آله وصحبه ومن والاه. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Muna gode masa kuma muna tuba zuwa gare shi. Muna yaban Allah hakikanin yabo. Muna neman Allah ya tsare mu daga sharrin kawukan mu da munanan ayyukan. Wanda Allah ya shirya da shi ba wanda zai batar da shi, wanda kuma Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shirya da shi. Muna shaidawa Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne yake rayar da mutane bayan ya ɗauki rayukansu, ya tashe su daga kaburburansu bayan sun mutu lokaci mai tsawo. Muna shaidawa babu abin bauta da cancanta da dacewa sai shi Allah shi shi kaɗai. Shi ne abin yabo, shi ne abin godiya. Ya lulluɓe mu da ni'imominsa, ya sauƙaƙa mana al'amura, ya kuma isar mana da babbar baiwa da ya turo mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaɓaɓɓe daga Allah ɗin, keɓantacce da Allah ya turo shi da shari'a da addinin gaskiya, don Allah ya fifita wannan addini nasa akan dukkan wasu addinai. Annabi ya isar da saƙon Allah, ya isar da amanar Allah, ya yi nasiha wa al'umma, ya kuma yaye dukkan wani duhu da damuwa. Ya yi jihadi, hakikanin jihadi, don kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, kalmar kafirci ta zama ita ce a ƙasa. Ya yi kira akan basira, ya gabatar da dukkan abin da ya mallaka, da mai tsada da wanda yake mara tsada. Ya miƙa rayuwarsa gaba ɗaya wajen da'awa don neman yardar Ubangijinsa. Manzon Allah ya yi wa mutane bayanin ƙasƙantuwar duniya, cewa ita ba komai ba ce. Ya kuma tsoratar da mutane rayuwar barzakhu, rayuwar tsakiya, ba rayuwar duniya ba, ba rayuwar lahira. Wanda yau wannan huɗubar tana magana ne akan rayuwar barzakhu. Jama'a, ya ku yan uwana bayin Allah, rayuwa fa gajeriya ce. Rayuwa gajeriya ce, wallahi ba ta da tsawo. Kwanakinmu ƙididdigaggu ne, an san yawansu. Abubuwan da suke tauye rayuwa, suke ƙasƙantar da ita, suke sa ta ta zama ba ta da daɗi, su suka fi yawa. Kullum damuwa, kullum ɓacin rai, matsaloli ga su nan goma da ɗari, manya-manyan masifu kullum bayyana suke. Amma duk da haka mutane suna ta ƙoƙarin neman wannan duniya, yadda ka san mai neman aure yana neman mace. Suna gabatarwa wannan duniyar sadaki mai tsada. Sun manta da abin da Allah yake cewa, "Mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu." Rayuwar duniya ba komai bace face wargi ne da wasa. Wargi, wasa, haka Allah ya ambace ta, kuma wallahi shine gaskiya. Ko da ka ɗauke ta wata aba ce, wannan duniya ne, wannan duniya alfaniya alhaqira, wallahi wasa ne, wallahi wargi. Allah ya ce, "Walad darul akhirah," wallahi gidan lahira, "khairul lil ladina yattaqun." Gidan lahira ita tafi alkhairi ga masu takawa. Allah ya rufe ayar da ƙarshe ce, "Afala ta'qiluna?" Ba ku da hankali, ba ku da hankali, ba za ku hankalta ku gane cewa duniya na ba komai bace ba? Ha? Sani cewa mutane gabaki ɗayansu suna rayuwa kala uku. Ɗaya ta farko dai ga ta nan mun cinye ta za mu ci. Dan duk wanda aka riga aka haife shi ƙaryarsa ta ƙare. Wanda yake murna wanda ba a ma haife shi ba shine ɗan dama dama. Amma tun da ka riga aka haife ka, zancen ka ya ƙare. Wallahi sunan kwanan ka ƙararre. Lafiya ba ita take nuna za ka daɗe ba, dan akwai waɗanda suka fi ka lafiya kuma sun mutu.
Wasu sun gina, sun tara, sun yi, suna cikin ganiyarsu, kuma Allah ya ɗauke su kurum. Ba ciwon kai, ba zazzabi, ba komai, babu alama, ba notice. Idan kana da lafiya ba ke nuna cewa zaka daɗe ba wallahi. Cuta kuma ba ita take nuna cewa yau zaka tafi ba. Wani yana nan yayi shekara 20 yana kan gadon asibiti, kullum sai dai a ɗaga a sauke shi, kuma ya ƙi mutuwa. Amma ga abin da Allah ya rubuta mishi. To rayuwar duniya ke. Kaga wannan ka cinye ta, jira kawai. Akwai rayuwa ta biyu, ita ce rayuwar barzakh. Wata gada ce tsakanin duniya da lahira. To wannan kuma rayuwar barzakh a nan ne mutum yake gane matsayinsa. In can kiyama za ta yi kyau, to a nan yake fahimta. In kuma kiyama ba ta yi kyau ba, to nan ma nan ne zai iya fahimta. Bakin ciki goma da ɗari, kuma ba za ka iya damuwa ba. Idan mutum ya mutu ba lahira yake tafiya ba, barzakh yake tafiya. Lahira tukuna tukuna ana nan tafi. To wannan rayuwa ta biyu, rayuwa ta uku ita ce alhayatul ukhrawiyya, daga ita shikenan har abada. Wannan shine wato destination na ƙarshe. Daga lahira kuma babu wani abu, nan ne zaka kare. Ita ce rayuwa da zaka yi har abada, ba mutuwa. In dan wuta ya shiga wuta, in dan aljanna ya shiga aljanna, Allah zai ce ku je ku ta rayuwa. Bala mutuwan ma za a ɗauko ta a yanka ta, a kashe ta ita ma. To shine wai ake cewa kowannen mu ya shirya don ya kyautata waccan rayuwar ta har abada. Wannan fa wallahi mafarki ce, wallahi mafarki ne. Satin da ya wuce muna tare da wasu ai, yanzu suna ina? Suna can barzakh, sun kama hanya kenan. Kuma hanya ce kowa sai ya bi ta. Ayyam ma'dudat. Babu tashin hankali ga rayuwar duniya, dan adam bai san yaushe za ta kare mai ba. Shine abu mai ciwo. Ka shirya, ka kimtsa, ka tara, ka yi me, wataƙila ba ka sani ba. An ɓoye ajalin, an ɓoye ƙarshen, ba a bayyana. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa al'umma ta yi taka tsantsan, ya ce a amaru ummati, shekarun al'ummata ma baina 60 ila 70. Yawa yawan al'ummata tsakanin 60 zuwa 70 ne suke shemewa, suke mutuwa. Sai ka duba ka gani cikin 60 ƙwaya nawa kai, wataƙila fa kai rabi, wallahi gangara ne. Cikin 70 nawa kai, wataƙila kai rabi. Duk abin da za ka yi fa gangara ne. Kuma in ma baka mutu a 60 ko 70 ɗin ba, sauran dai rayuwar da kai dai rakiya kake, dan akwai abubuwan da wallahi ba za a yi da kai ba. Kana ji kana gani, wallahi sai dai ka kalla. Kuma wani jin daɗi dai kana nan dai ana lallabawa da kai kurum, kai baka cikin masu jin daɗi. Ko da ku kana da'awar kana jin daɗin kai. Haka annabi ya faɗa. Wannan hadisin kan mu ji shi mu yi shiru, a'a, mu ji shi mu ɗabbaka shi. In ga yanzu shekaru na nawa, ma baina 60 ila 70, kuma ka tsaya ka lura gani a wannan lokacin ake ta shemewa. Hadari yayi ya mutu, ciwon kai ya kashe shi, ciwon ulcer ta kashe shi, ciwon wane ne ya kashe shi, wane ne ya kashe shi, haka kawai ya mutu. Haka ake ta mutuwa laila naha. Yanzu yanzu gudawa za ta kama ka, hayya hayya a je asibiti, kafin a ƙarasa wai ka cika, wai sai a dawo ana kuka, wai an dawo da kai, wai ka mutu, wai kuma shikenan labarin ya ƙare. Kai ka san me ka aikata, kai ka san me za ka tarar. Wallahi muna da dama a gaban mu yan uwana, kafin wannan nadama da na sani ta zo ta riske mu, aikata aiki mai kyau. Mu gode wa Allah da Allah ya sa muka zama musulmi, ake mana gargaɗi da wa'azi. Mu duba ayyukan mu mu gyara, dan kar mu zo mu yi nadama. Yau la yanfa'un nadam, ranar da nadama ba za ta yi. Hayatul basir, rayuwar gajeriya ce ga mai takaitawa, ga mai himma. Har wanda yake ƙoƙarin bin Allah ma, shi ma ana gaya masa cewa fa rayuwar gajeriya ce. Bin Allah da kake yi, bautar ubangijin da kake, ana so a nuna maka gajeren abu ne, ba mai yawa za ka samu. Wanda yake barna, yake sabon Allah, zai yi nadama.
Matuƙar bai tuba ya koma ga Allah ba. Mai himma, mai ƙoƙari, mai kusantar Ubangiji, wallahi shi ma sai yayi nadama matuƙar bai ƙara himmarsa da ƙoƙarinsa ba. Duk sallarka, duk azuminka, duk sadakarka, duk zakkanka, duk ƙiyamun lailinka, duk istighfarinka, duk salatin annabinka, wallahi tallahi za ka yi nadama wata ranka ce kaf ya ka sani ya kai sama da wannan abin da kake. To wai ba zai nadama ba? Al-muqassir yandamu wal mujtahidu yandamu fa kullun yandam. Ba wanda zai nadama. Za mu gane ranar da aka ɗauke mu akan kafaɗu, ranar da aka tallafa kafaɗunmu, aka ɗora mu akan kafaɗun 'yan uwanmu, a lokacin za mu gane cewa mun aikata alkhairi ko ba mu aikata. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana. Allah ya ce za a cikin muku ladan ku ranar tashin alkiyama, za ku ga hisabin ayyukan ku ranar kiyama. Wanda duk aka nesanta shi daga wutar jahannama, Allah ya ce faqad faza, lalle wannan ya rabauta, in ji Allah. Kawai gari kaga baka jahannama, an nesanta ka da ita, to Allah ya maka albishir faqad faz. Sai Allah ya kare cewa mal hayatud dunya illa mata'u. In an ce almata a larabci ana nufin wato wani jin daɗi ɗan kaɗan, sai Allah ya mace shi da almata, jin daɗi ɗan kaɗan kuma mai rudi, in ji Allah fa. Jin daɗi ne mai rudi, akwai rudi. Yasa Ali bin Abi Talib wata ran ya ce ya duniya gurri gairi, ya ke duniya ki rudi wani ne ba ni ba, ni kan na fahimci ki na gane. Nana Aisha take cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riƙe wata sanda a hannunsa yana caccaka ta, ya riƙe wani abu yana sanya shi a cikin ruwa, ya sa hannunsa a ruwa, ya ɗebo ruwan nan sai ya sha fuskarsa. Wannan a rashin lafiya ƙarshensa ke, rashin lafiyarsa ta ƙarshe, zafin zazzaɓi sallallahu alaihi wasallam. Dan annabi ya yi zazzaɓi marar daɗi, shi zazzaɓinsa daman na mutum biyu ake sa masa. Suka ce ya rasulullahi zazzaɓi kake haka? Yace ana qur'aku kama yu'aqu rajulani minkum, ina yin zazzaɓi ana ninka kamar yadda mutum biyu suke zazzaɓi mai zafi, to shi ake samu. Da wannan zazzaɓin ya cika sai ya rinka shafa fuskar sa malam yana la ilaha illallah. Wannan kalmar ita ce ta ƙarshe abin da ake la ilaha illallah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah. La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ga yana cewa fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la, fi rafiqil a'la. Allah ka haɗa da manya-manyan abokanan zama madaukaka, abokanan zama madaukaka. Sai aka ga manzon Allah hannunsa ya faɗi ƙasa, hannun da yake ɗagawa ɗin ya sa a cikin ruwa ya fitar, sai a ga hannun ya faɗi, ajali ya zo, shikenan ya tafi. Dan uwana an tambaye ku, shin kuna tsammanin mutuwa ita ce ƙarshen labari? Wane ya mutu, wane ya mutu, wallahi mutuwa ba ita ba ne ƙarshe. Ai mutuwa wato wani sabon tashin hankali ne da mutum zai shiga, sabon lissafi. Inda mutuwa ita ce ƙarshe da wasu sun huta, amma matsalar ba ita ce ƙarshen ba. Wani yanayi ne za a shiga mara daɗi, ɗayan biyu, ko dai hayatun sa'ida ko kuma hayatun ta'isa, rayuwa mai daɗi ko kuma rayuwa mara daɗi mummuna, rayuwar da za ka yi kuka kuma kukan bai zai maka amfani ba. Wallahi bakin ciki baya yankewa a kiyama. Duk wanda ya je da bacin rai a kiyama, matuƙar ba ceton annabi ya samu ba ko lulluɓar rahamar Ubangiji ya samu ba, to shi kam ya kulla zama da bakin ciki. Yawmul asib ake ce.
Wannan fa lalle jama'a aya ce. Wannan bayani aya ne da jan kai ne da jan kunne ga wanda yake jin tsoron azabar lahira. Zalika yawmun majmu'un lahun nas wa zalika yawmun mashhud. Ranar da mutane duk sai an haɗa su, kuma wallahi kowa sai ya je, kowa sai ya je. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi, wani bawan Allah saboda barnar da yake bai taɓa aikata alheri ba, zuwa yake yana sace likkafanin mutane. Shi aikinsa in an mutu a kabari sai je tone sabon kabari ya sace likkafanin ya ce isayar. Aikinsa kenan. Da zai mutu ya ga mutuwa ta zo masa, sai wasiya wa 'ya'yan shi, ya ce idan mitu ana, idan na mutu ku ɗauki gawa ta ku ƙone ta. Bayan kun ƙone ta ku samu yawman ra'ih, rana mai iska, yinin da ake ana iska. Sannan ku je ku samu ruwa, kogi, teku, watsa wannan tokar tawa ta bi iska ta shiga ruwa. Allah bai zai iya tashi na ba, dan lallai idan Allah ya tashe ni ina da matsala. Ku yi min haka. Ya ce wa yayan su yi masa, kuma suka cika wannan wasiyar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana mutuwa kuma suka yi haka. Bayan sun gama yi, Allah ya ce wa iska ta dawo da wannan toka, ya ce wa ruwa ya dawo da wannan toka, ya ce wa ƙasa ta haɗe shi ta mayar da shi yadda yake. Kuma Allah ya tashe shi ya ce kai bawa na, me kake ga wannan aiki? Ya ce ya Ubangiji, ina jin tsoron in na tashi ko ka tashe ni ka riƙe ni, za ka yi min azaba saboda ga abin da nake aikata. Allah ya ce je ka, an yafe maka. Abin da ya dame ni a nan malam, wannan mutumin bai taɓa aikata aikin alkhairi ba, amma yana tunanin kiyama. Me yasa ni da kai muna zuwa masallaci ana yi mana wa'azi, ana mana karatu, amma muke manta da kiyama? Mutane sun rungumi duniya sun manta da lahira. Barna, ta'addanci, neman mulki, neman dukiya, a kashe wancan, a halakar da wannan saboda biyan buƙatar wannan duniyar kaskantacciya, tozartacciya da bata kai komai ba. Law kanat ad-dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'uda, da a ce duniya a wajen Allah ta kai fitin sauro, wallahi lama saka kafirun minha sharbata ma, wallahi da kafiri da bai sha daidai da makwarwar ruwa ƙwaya ɗaya ba. Ba komai bace a wajen Allah. Shi sa Allah ya ba waɗanda kafiran ma ya ba su duniyar, dan an nuna ma ba komai bace ba. Ranar barzaku ya jama'a rayuwa ce wadda take sabuwa, hayatul kabari kenan, lokacin da za a sanya mutum a cikin kabari fi zulma, cikin duhu, duhu ɗan uwana, duhu, duhu, wallahi duhu. Duba girman kabari, idan yayi yawa fa har toshewa ake fa, a ƙara sa ƙasa a toshe, wai saboda yayi maka yawa. Tuna ɗakin ka Alhaji, tuna babban ɗakin ka, tuna babban falon ka, tuna gadon ka, tuna motar da kake hawa, tuna ofishin ka, tuna jiniyar da ake baka, tuna kewaye ka da ake, tuna girmama ka da ake, tuna kuma wannan rana da za a je a saka ba wanda ya isa ya taimaka maka sai aikin ka. Kuma kowa sai an sa shi a wannan ƙasa, kowa sai ya shiga, imma hamil wa imma mahmul. Dai ko dai a ɗauke kuma ka ɗauki wani. Ɗaya biyu ne ba da uku. Ko ka raka ko a raka gawa, ko kai sallar gawa wani ko kuma aiwata ka. Ka tuna wannan guri da za a je a jefa ka, ƴan uwanka da suka fi san ka, suka fi ƙaunar ka, su za su ɗauke ka su saka. Wai sai a ce wai ina babanka, wai a ce wai ina ƙaninsa, ina yayansa, ina mijinta, ina mahaifinta. Su za su saka a cikin kabari su toshe ka, a binne ka, a ce a toshe can, a toshe can, a gama kuma a ɗebi ruwan da aka yi, ƙasar da aka zo aka binne ka, sai a wanke hannu a kanka. In an binne ba kan shi ake wanke hannu ba, ce ku zo ku wanke hannunku, ku zo ku wanke a kanka, wanda a nan da watakila fifita ake maka, a nan da watakila ƙasa ma ta taɓa ka karkaɗe ma ake. Yanzu sun binne ka, ƙasar da suka binne kuma su wanke ta a kanka. Saboda mai ka gama aiki, labarin ka ya ƙare. Yanzu ba za ka wa'azu ba, yanzu ba za ka ɗau izina ba, ba za ka koma ga Allah ba. Duniya ita ce a gabanka, mulki.
Shi kake nema? Kai duk abin da za ka yi saboda neman duniya? Kai, lalle rashin hankalin ya isa. Tuna ranar da za ka makoci ƙasa, ƙasa ita ce shimfiɗarka. Ina katifa, ina kafet, ina AC, ina air condition. Shimfiɗarka. Ƙasa ita ce shimfiɗarka. Ƙasa ita ce filanka. Ranar da tsutsa za ta magoce ka. Wa yujawiru al-insanu dud, ad-dud, tsutsa, tsutsa, dan adam, tsutsa ta ci dan adam. Fil qabr. Duba tsumman da ake samu, yadin da ya fi kowanne arha shi ake shimfiɗa maka. Duk kuɗin ka ba za a ce a je a nemo yadin da kowanne tsada a sa maka ba. Duk matsayin ka kuma tufa ba sa. Wai bara a gina maka, me yasa wannan katin gidan da kake da shi, me yasa wannan kaza, me yasa ba za a je a gina maka ba a cikin sai a je a kai ka gidan kyauta. Wataƙila filin wajen ka miliyoyi ka siya, to ga nan na kyauta, kyauta nan za a je a zuba. Ya jama'a, idan Allah ya ɗauki rai, lokacin da Ubangiji ya ɗauki rai, to ana ba wa wannan rai labari bayan ita ran ta mutu. Ana gaya mata ita ɗin ta ƙwarai ce ko ta banza ce. Mala'iku za su ce da kai, wani, wani, yau kayi asara, wani, ranar da kake jira yau ta zo maka, kuma baka isa ka la ruju'a. Idan na ƙwarai ne za a yi maka albishir, wani ka fa dace, wani abin da ake jira, wani aikin da kai ka same shi. Za a nuna maka mutane na ƙwarai. Qur'ani ya ce suna albishir wa 'yan uwansu a rayuwar barzakhu, albishir suke, Allah ya kawo su wani da wani. Yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna bushara falalar Ubangiji, alƙawarin da Allah ya sun bi Allah din za su same shi. Wallahi daga rayuwar barzakhu suke tsantarsa. Suna albishir, Allah Ubangiji ya kawo wani, su kawo su wani. Kuma suna cewa wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Lalle Allah baya tozartar da ladan mu'minai. Wallahi ba deceiving ba ne, wallahi ba yaudara ka akai ba. Wallahi duk wanda ya sallah, wallahi duk wanda ya azumi, wallahi duk wanda ya aiki alkhairi, wallahi duk wanda ya kiyaye baya cin haram, wallahi zai ga sakamako mai kyau jama'a. Wallahi ba yaudara ba ne, wallahi akwai ranar tabbas. Gaggawa ce kurum. Wannan na kabari ne suke faɗa, wanda suke barza. Wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Suna albishir ga waɗanda ba su suka same su ba, lam yalhaqu bihim min khalfihim, wanda ba su riske su suka mutu ba, wanda suke bayan su, su din yanzu suna rayuwar barzakh, suna yin bushara, suna gaya musu cewa insha Allah inda kuna rayuwa ta ƙwarai babu bakin ciki da amma kafirai da azzalumai, to wannan kan makomar su wuta. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Wannan ran ta kasance cikin masu ƙaryata Ubangiji ne batattu, to wannan ka akwai masauki, wurin zama cikin ruwan zafi za a jira da su, ruwan zafi. Ka tambayi masu harkar kuna su gaya maka, wallahi da ku ƙone da ruwan zafi gwanda wuta ta kona ka. To ruwan zafi ake zirma wasu. Duba kaza in aka jefa ta a ruwan zafi yadda take. Ruwan zafi na wutar jahannama, jahannama. Bayan wannan wa tasliyatu jahim, za su shiga jahannama kuma.
Allah fa. Ya jama'a, Allah ne ce inna hada la huwa haqqul yaqin fasabbih bismi rabbikal azim. Sama ga Allah kullum ya je makabarta yake magana dan yayi wa'azi wasu rayayyu. Yace ku riƙa ziyartar kabari, saboda ziyartar kabari yana tunatar da ku lahira. Mai hankali da tunani haka kurum ba sai an fito a wasu ba, yakan ɗauki iyalinsa a mota da 'ya'yansa wata kurin da yamma, ɗauke su akan yawon shaƙatawa da ake tafiya, kai su makabarta. Wallahi tallahi kai su makabarta, ka ɗebe su ka tafi da su ka dire su a makabarta. Mu yi addu'a. Ka nuna musu ka ce waɗannan mutane da ke kwance, wallahi ba su matsayi a wajen Allah, kwanan su ne kare kuma. Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin. Amincin Allah tabbata gare ku gidan mutane wanda kuma wallahi za mu haɗu da ku, in ji annabi. Ya jama'a, cikin dare annabi ke zuwa ziyara, cikin dare. Sai ka tsaya kai tunani, kana zuwa makabarta. A cikin wannan al'umma akwai da ba sa zuwa sallar gawa saboda shi ba ya san mutuwa. Akwai wanda ba ya zuwa makabarta, akwai wanda ba a gaya mai mutuwa, ba a gaya masa mutuwa. Ba za ka taɓa ganin sa ya je ya raka kabari wannan gawa kabari, ba zai taɓa ba, sai dai in ranar da za a kai shi. Allah ya gyara. Wata wake a wata musibar ɗaya daga cikin iyayen mu ko malaman mu wannan da'awa ta sunna, shi ɗan shek kare shi. Shekaran jiya Allah ya jarrabe shi da gobara gidansa, ba ɗaya gidansa duka, ko allura bai ɗauka, ko allura. Na cikin jami'ar za ka yi kuka ka zubar da hawaye. Alhamdulillah, Allah ya fitar da ransa da iyalansa. Don Allah mu masa addu'a. Allah Ubangiji ya mayar masa abin da ya rasa. Allah ya mayar masa abin da ya rasa. Jarin malami littafinsa, dattijan nan, wutan nan tana ci yana kallo cikin dare, yana littattafai na, littattafai na, kutu maraji, documents, su ne abin da ya dame shi. Littattafai, ka je ga littafin da ya shafi. A je kuma a masa jaje. Hakkin sa ne a kan ubanmu ne, malaminmu ne, jagora, limamin jami'ar Bayero. A masa addu'a cikin sutura kuma a jajanta. Allah Ubangiji ya tsare mu da fitina. Bayan haka ya kuma wannan yanayi da muke ciki a wannan ƙasa lokaci ne da ya kamata mu yadda hankali suke. Bai da buƙatar dogon wa'azi, jikinmu ya gaya mana. Muna cikin yanayi na ta'asa, muna irin wata rayuwa yadda ka san muna cikin yaƙi. Bambancinmu da inda ake yaƙin kaɗan ne, kai wasu wuraren namu ma yaƙin ake. Kullum muna faɗa, in masifa ba ta tsallako ta zo garinka ba, takan zo ta ɗan shafa ka ta yi gaba, ana nuna maka alama ne kamar yadda hankali. Allah ya jarrabe mu a ƙasar nan, tsarin shugabanci da ake yi tsari ne na demokaradiyya. Demokaradiyyar nan ba tsarin musulunci ba ne ba. Ba musulunci ne ya ce ga yadda za a zaɓi shugaba a tsarin demokaradiyya ba. Tsari ne na Turawa, tsari na zamani. Amma malamai suna cewa tunda bayan da za mu yi haka muka tarar da kanmu, to mu yi amfani da damar da muka samu mu samar da canji. Tunda ta nan ake samar da shugaba, to mu yi ƙoƙari mu samar da canji, mu samar da gyara, mu yi iya abin da za mu iya yi da gaskiya da adalci, sauran kuma mu bar wa Allah. Wallahi duk mutumin da ya amfani da ƙuri'arsa ya taimaki wata jam'iyya ko ya taimaki wani mutum saboda biyan buƙatarsa ta duniya ko aljihunsa ko wani abin da zai samu, wallahi duk azabar da al'umma ta sha bayan mulkin wannan mutumin ko cikin mulkin wannan mutumin, kana fa da kamasho. Kuma ku yi amfani da damar da ku samu ko ta yaya, matuƙar wannan ƙuri'a da ita za a yi amfani, ku yi amfani da ita kare dukkan wani azzalimi. Ga damar nan a gaban ku. Labari ya zo ana bi ana saye wasu ƙuri'arsu, a baka buhun taki a karɓi wannan katin wannan voters card, a baka 2,000 a karɓa, suna nan ana ta yi a wurare.
Bayan waɗanda aka ɓoye aka riƙe su aka ce saboda biyan wata buƙata. Allah wadaran mutumin da yake bai san kimar kansa ba, bai san kimar al'ummarsa ba, bai san kimar ƙasarsa ba. Ba abin da bai lalace ba a ƙasar ko me shi. To mu yi amfani da dama da muka samu, jama'a. Wannan jam'iyyoyin da kuke gani gaba ɗaya su ba wanda Allah ne ya saukar daga sama. Ka tsaya ka duba waye na kirki ka taimake shi kurum. Ku yi iya abin da za ku yi wajen tabbatar da gaskiya, ku yi addu'a, ku nemi Allah Ubangiji ya muku jagora a cikin halin da kuke ciki. Kuma mu yi ta addu'a, Allah ba dan halin mu ba, ba dan halin mu ba, ba dan halin mu ba. Masu kuɗin mu, masu hali, da masu mulkin mu, da masu sarauta, ku tsaya ku fito fili, ku taimaki gaskiya, ku agazawa inda gaskiya take, ku taimaka mata. Kada ku goyi bayan son zuciya da ra'ayi. Ku taimaka wajen ci gaban wannan ƙasan, ba wargajewarta ba. Ku taimaka wajen samar da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa, ba wai lalacewarta ba. Babu tsaro, ba magani asibiti, kasuwanci ya lalace, tsoro ya shiga cikin zukatan mutane, firgici da damuwa, talauci ya yi wa mutane yawa, fargaba a masallaci, fargaba a gida, fargaba mun inda ba a fargaba, ko ina a cikin fargaba ake, a cikin tsoro, a cikin damuwa. Mu gyara halinmu, mu yi ƙoƙari kuma mu taimaki gaskiya. Kuma ku sani cewa lokaci ya yi da kowa yana fitowa ya faɗi ra'ayinsa. Kowa fa yana fitowa ya faɗi ra'ayinsa. Ku fito ba ku faɗi ra'ayinku ba, ku faɗi abin da kuka ya muku daidai ba. Ku ne wahalallu, ku kuke wahala, ku ake kashe, ku ake sarewa, ku ake tozarta, ku ake wulaƙanta, ku ne matsorata. Ku fito ku yi bayanin abin da kuke so, ba za ku iya yi ba. Najeriya fa ƙasar mu ce, ba 'yan kwatanan ne mu ba, ba tourist ne mu ba, jiko mu aka ba, ƙasar mu ce. So dole mu fito mu yaƙi don mu tabbatar da stability na ita ƙasar da kuma security da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Bai kamata mu zuba ido mu ƙyale kawai wasu ne tsiraru, mutanen banza marasa kirki, su zo su fito suna threatening mutane, suna tsoratar da mutane, su ce kaza, su ce kaza, su ce kaza, ko mu shiru, ko muna gani abin da ba ma so kuma dole sai an tabbatar mana da shi dole, kuma mu da muke da gaskiya mu yi shiru. Wallahi ba daidai ba ne. Kuma wallahi duk wanda yake da dama a ƙasar nan bai yi amfani da damarsa ba wajen kawo canji da kuɓutar da hali da mutane daga halin da suke ciki, wallahi ya shirya hisabin Ubangiji tun a nan duniya kafin lahira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح لنا أحوالنا وأصلح أحوال ولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.